Ya annabin Allah, cikin mutane wane ne ya fi cancanta in kyautata mu'amala da shi? Mai gidana, ƙanina, yayana, matata, su ne ya fi cancanta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ummuk, mahaifiyarka, je ka kyautata ma mahaifiyarka. Ɗaya kenan. Ya ƙara ce, to sannan wa? Yana jira a bashi na biyu, annabi ya ce mahaifiyarka ne. Yana jira a ƙara mishi na uku, annabi ya ce mahaifiyarka ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifinka, sannan wani shi, sannan wani wanda zai biyo baya. Kenan mahaifiya ka lura da haƙƙinta sosai. In ka canye haƙƙin nan ko ka taushe haƙƙin nan, za ka ga abin da baka so. Abu na gaba, mu sani cewa uwa wato tana da haƙƙi guda uku. Na daga ciki wato haƙƙin ɗaukan cikin ka da na haƙƙin mai shayarwa da ta yi, na daga ciki kuma ga haƙƙin tarbiyya. Shi yasa wani wato yake cewa lalle mahaifiya tana da haƙƙoƙi da yawa. Na daga ciki an ambato guda uku kamar yadda nan manzon Allah sosai ya ambata, ba wai hasul ya takaita bane, a akwai su.